Assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka mana rana ta Talata, 4 ga watan Jumada Ula, hijiran shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda ya daidai da 31 ga watan 12 2019, inda za mu saurari ci gaban tsaraban maulidi, inda shuke ba mu tsaraban maulidin mu na bana bayanai ne akan tafsirin asrarin surorin Alkur'ani mai girma, a inda yake wannan shine majalisi na biyu kenan insha Allah, inda za mu saurari karatu daga cikin Alkur'ani mai girma daga Alaramma Malam Adamu Katubu na gidan Shima Suma mai Tantabarai Kusfa Zare City, inda za mu saurari waɗannan gwalagwalan bayanai ne daga Fadilatu Shekul Islam wasu Adatul Anam Maulana Sheikh Usman Ibn Sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhuma, Kusfa Zare City. Akarmukumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وأنعم وأفلي وأنجي وأتم وأصلي وزكي وأربي وأوفي وأرجي على سيدنا ومولانا محمد. على سيدنا ومولانا محمد. على سيدنا ومولانا محمد. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah su yadda yanzu nan za mu ci gaba da ba da tsaraba da muke yi na tsaraba na goron maulidin Annabi Muhammadu sallama na sallan maulidin Annabi. Halan biyaumin idin ma misluhu min idin. Ibrahim ya ce barka da zuwa watan maulidi, barka da zuwa ranar maulidi, ranar idi, idi babba, idin da baka man shi. Shine maulidin, shine ranar haihuwan Annabi Muhammad sallama, shine idin da baka man shi. Kuma aka kwana bakwai ta zagayo ka ci mata ranar takutaha, ranar takutaha, wato ranar sunan ma'aiki kenan, 19 ga wata na Rabiul Awwal.
Ma'anan takuta ha zamanin Shehu Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu shine yake ce ma musulmai mu'minai lokacin idan gari ya waye 19 ga wata an yi addu'a na suna, ya ce yau ranan ku musulmai masoya annabi ya kuma wani yau ranan takuta. Yau ranan takuta. Ku masoya annabi yau ranan takuta. Sai ke ta takuta. Takuta. Yau ranan takuta. Ranan haihuwar annabi, ranar sunan annabi, ya kuma soya yau ranan takuta. Kaga banda makiya kenan. Masu jawo shi sallama to banda su ranan ba nasu ba ne. To muna ba da tsaraba ne na ce domin mafi yawancin maulidai an ji ana ba da tarihai ne da mu'jizozi abin da ake kenan. To kuma na ce ya kamata ƙara faɗaɗawa a ƙara gane ita ma ƙur'ani ai babban mu'jiza ce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ba kamar ta ma a cikin mu'jizozin. To za ka ga ƙur'ani mu'jiza ne kamar guda ɗaya haka, amma a ciki tana da surori guda nawa? 114, kuma kowace sura mu'jiza ce. Baitin shi ya karanta ya gaya ma al'umma gaba ɗaya an ce makaranta mai sallah da shi ko ba suran da zaka biya a cikin Attaura kai sallah da ita, ko a cikin Injila ko cikin Zabura ko shafi na Qawaidi ko Halali ko Ishmawi ko su hadisai na Buhari da Muslim a ce ka biya fata kuma kai sallah da su. Ba zai yi ba sai da Qur'ani. A shi kowace sura mu'jiza ce. Bisa za mu yi sallah, mu san bayanan azumi, mu san bayanan zakka, mu san bayanan hajji, mu san bayanan aure, mu san bayanan kasuwanci, mu san bayanin mu'amala mu da mutane, mu san bayanin raban gado, mu san bayanin duniya, mu san bayanin lahira, mu san bayanin wuta, mu san bayanin aljanna, mu san bayanin fadan Allah. Da a cikin Qur'ani gaba ɗaya. Kuma ba kuma shikenan mu'jizan nata ba. Jiya mun karanta mun tsaya wajen suratul bainati lam yakun allazina kafaru, ita kadai mu'jiza ce. Idan matanka tana da ciki kana so Allah ya sa ta haihu lafiya, kuma dan ya fito lafiya ingantacce, dan ya fito mai ingantaccen lafiya, mene za ka yi? Sai ka sa a rubuta lam yakun allazina kafaru zuwa ƙarshen sura, ka ba ta ta sha. In dai ta sha, aka ce wallahi wallahi daga ranar ba ta ƙara buƙatan wani magani na wani na kowane mai ba da magani. Cikin ta zai zauna lafiya, ɗan ya fito lafiyayye kuma ingantacce kuma mai lafiyayyen jiki kuma mai basira. Lam yaku ake rubuta albayyana, suratul bayyinati. Lam yakun allazina kafaru ake rubuta. Lam yaku ita ce ake ba mai ciki. In Allah sa matanka ta samu ciki, ba ka so ka wahala, ba ka so a ce a je asibiti, ba ka so a ce za a yi fiɗa, za a aiki ga 70,000, ba ka so kuma kana so ɗan naka fito lafiyayye mai cikakken halitta kuma mai fahimta mai basira, rubuta mata lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah. Ba karanta ba tafsirin ayin Qur'ani muke ba, balle a karanta sura. Ka dai ji sunan suran kawai ko muka ji amfanin ta. Tun kuma an samu dan kuma ya fito lafiya lau an haife shi, inda hali kuma ka rubuta ta ka mishi laya ka bashi rata ya yara. An ƙara ma ƙarfi ƙarfi kenan. Lam yakun allazina kafaru. Amma ba ina nufin ne in ta ciki kada a je awo ba. A'a, duka hada a riƙa zuwa awo din komai da komai ina ga saba. Amma ka san dama awo ai wannan magani ne, magani ne, magani ai dai saboda ran lalura. Kada kai kuma ka je muka ce matan ka ta zama ciki wallahi ba ta ji awo ba. Shehu ya ba mu laƙani. Duk laƙani ne gaba ɗaya. A haɗa biyun a je awo, amma wannan a rubuta wannan. In ka ba ta sau ɗaya ta sha yayi, kuma ka ga dama duk wata kai mata. Amma kyan shi dai kana ganin an fara samun ciki, an fara laulayin nan ko ka rubuta. Ba wani wahala kuma ba wani mahaɗi, ba wani siye-siye kuma. Wannan ba mu'jiza ba ne? Eh, in ba kai wannan ba ka jojen likita. Eh, ga gado nan, ga kati, ga allurai. To za ka ci ga wani abun kai a Alƙur'ani, wancan abin ba zai samu ba. Ba ma karama ba? Ashe akwai sauran mu'jiza, ashe ita ma mu'jiza ne. Dole yaku jiya nan muka tsaya, idan muka tashi Daga nan ɗin kuma a giyan tana maganin ciwon ulsa. Wani je na faɗa ana rubuta ta mai ciwon ulsa, mai ciwon ulsa yana rubuta ya riƙa sha. Lam yaku, to lam yaku a taƙaice ita ake rubuta ba mai ciki, in dai matanka ta samu ciki ko kuma a gidanku akwai wani mutumin kirki kuna shiri da shi, matan shi ta samu ciki, ko kanuwanka ko yanka ko yanka ko yanka, nan gaba ta aure ka ji ta samu ciki, ba ka so ta haihu lafiya, kana so kai ma ka fi kowa son ta haihu lafiya, sai ka rubuta mata, ta je a kai ma wance ta sha. Kenan kuma ba wani ba haɗe haɗe, ba wani sai sai ba komai. Lam yakun allazina kafaru. To daga wannan suran sai daga maganar na haihuwa, in kuma Allah ya sa haihu na ce ka kuma rubuta kai laya a ba yaran insha Allah, ko kuma a haɗa biyu, a rubuta mashi ma ya sha ya cin ya zo duniya ma a ba shi layan. Kuma mai ciwon ulsa shi ma yana shanta, ana rubuta ta ba mai ciwon ulsa, lam yakun allazina kafaru, ana rubuta ta a fa 41 ta wanke ya riƙa sha, zai rubuta ita insha Allah. Sai sura na gaba ita ce suratul qadari, daga cima bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadari wa ma adraka ma lailatul qadari, lailatul qadari khairun min alf shahr, tanazzalul malaikatu ruhu fiha bi dhanbi kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wacce nan suran tana daraja sosai, tana da asararu masu faɗi. Shekarun baya mun yi karatu a kanta, mun yi bayanai, mun ba da asararu daban-daban sun kusan kala 70. Bayanan na nan, in an zo nan sai a sai ta kawai. Wancan karatun dogon da muka yi mai faɗi ba sai mun ƙara maimaita shi ba yanzu, tunda dai da shi an riga an yi shi. Wanda yake so sai nima a waya. Wannan an zo wannan wajen shi sai a saita ta gurin. Sai a sa ta kamun na yau ɗin nan. Daga na jiya sai a sa ta a ciki. Sai a kawo wannan. Duk da za a ji na mai lami kuto ba komai ai. Muna mata ina zana ai ba komai. Inda wannan gajeren bayani za mu. Aka ce man qara'aha mutawajjihan ila safarin fufiza fi safarihi fi barrin wa barin hatta ya'udu ila ahli. In mutum zai tafiya yabi inna anzalnahu kafa ɗaya ko bakwai, kafa ɗaya ko uku ko bakwai, in dogon tafiya ne ko 41, to zaka je lafiya ka dawo lafiya. Tafiyan na tudu ne ko na kogi ne ko na sama ne, tafiyan na sarari ne, zaka hau jaki ne ko doki ko mota ko mashin ko jirgin ƙasa ka karanta, ko ko za ka hau jirgin ruwa ne ka karanta, ko ko za ka hau jirgin sama ne tun a gida sai karanta insha Allah. Inna anzalna ko kafa ɗaya ka biya yayi, amma dai ka biya ɗayan ko uku ko bakwai, in dogon tafiya ne sosai mai nisa ne sosai, za a yi kwanaki ko watanni, ka biya kafa 41. Ko gobe za ka dawo in ka biya abin ɗaya wani abu ne 41, ba da je lafiya dawo lafiya ba, je saliman a dawo ganiman. Kaga shi ma wani ai mu'jiza ne, ai ba wanda zai so ya tafiya a hanya ya hatsari. Ko zaka ce to ga wata sura a cikin Alkur'ani in dai ka biya ta to lamuni ne, garanti ne Allah zai kiyaye ka zuwa da dawowa. Ai mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko motan ba naka ba ne, motan haya zaka hau, ai kai dai ka san lafiyar jikinka, ko kana son ka hau lafiya ka sauka lafiya, to inna anzalnahu ita ce maganin sharukan hanya. Inna anzalnahu ita ce maganin sharukan hanya. Da inna anzalnahu da wan nazi'at da ayatul kursi. Amma wan nazi'ati sai mun zo kanta, ita ma rigirigi ne in zaka yi tafiya. Wan nazi'ati in ma ka biya ta hanya, Allah kiyaye, ko an samu kuskure, an samu akasi, ka haɗa da miyagu, Allah zai kiyaye ka, ba su ganka ba. Wannan zai daga saba biya ta, amma da hali ka haddace ta. Wannan zai in dai mugu ne kana dan Allah da ba zai ganka ba, ko gida ko daji ko dare ko rana. Wannan zai sai mun zo kanta. Ko ka ji labarin za a yi mutum a ci ma mutunci, sai ka biya ta kafa ɗaya kawai. An tara su a ci ma mutunci kurin irin shegun garin na sun zo. A za ka akwai masu mutum kage, ai dole sai da dafa kala kala ko na bin baka yi shi akan ci ai an sa kan Jawo an saka a jawo mana. Wani kawai zai je jawo maka zuwa ai gayi nan, ai gayi nan, baka san komai ba. Sai kuma su bincike ba ruwansu da baka sani ba. To sai ka biya wannan zati. Amma dai ba mu je can ba tukuna, muna wajen inna anzalnahu. Na yi na ɗauko can ne na haɗo da nan saboda sirrin nasu kamar ɗaya ne, kamar yadda jiya na faɗa na wal asari da kuma da wattini. Go na wajen hatsi, in baka hatsin kai lalace, karanta musu wattini ka tofa. Sannan kuma ina zannahu barin tafiya kenan. Sannan kuma na biyu ya ce man akasara min qira'atiha hafizahu Allah wa razaqahu min salati sif. Kuma yawan karanta inna anzalnahu, Allah zai kiyashi ko ina ya shiga, kuma Allah zai azurta shi ta hanyar da yake zato da ma inda baya zato. Ne biya inna anzalnahu. Ita ma mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin Alqur'ani, ko mu ce daga cikin mu'jizozin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Inna anzalnahu kenan. Inna anzalnahu. Kaga ta dafa'i in zaka tafiya, ga ta jalabi ko da yaushe kana zaman gida. Kuma bugu da ƙari cewa man qara'aha maratan dan ƙari, wa man qara'aha maratan, wanda ya biya inna anzalna kafa ɗaya tak inda zawal, lokacin zawal kana jin ƙarfe 1 tayi, kai alwala ka biya ta kafa ɗaya, kafa ɗaya tak. In ku ka wuce to sai ka kai kafa 41, kafa ɗaya tak. Amma in ka wuce sai kafa 41. Shikenan ka je ka azar ɗinka. In dare ta yi, inda ka kara Alhamis insha Allah, a wannan daren ra'an nabiya sallallahu alaihi fi manami, wanda ya ka a daren zai ga annabi a bacci insha Allah. Kana ganin ɗaya saura ta yi, ga alwala, agogo na buga ɗaya daidai gyam ƙarfe 1, karanta ta kafa ɗaya, shi kenan kawai, shi kenan kawai ka tashi. Ina anzalnahu. Amma ba an ce dole sai ranar Alhamis ba ne, ni ne ga Alhamis saboda girman daren juma'a, amma ƙa'ida kowane rana ne. Kai alwala ka mu ƙarfe 1 kawai ka jira, kana ganin ɗaya daidai kyam na rana, ɗaya na rana daidai kyam, ce bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, tanazzalul malaikatu ruhu fiha bi idhni rabbihim kullu salamun hiya ila fajr. To a ranar insha Allah za ka annabi a bacci. Wannan ba mu'jiza ba ne, kuma ba shikenan ba. Ita wa habarani man yusaqu bihi anna man lazima qira'atiha, anna man lazima qira'ati qul ya ayyuhal kafirun fi nawafilihi afa wallahu min wajhil asnan. Yace mai littafin, ya ce wani ɗaya daga cikin manya-manyan mutane wanda an amince da su, ya ga cikin da an amince mishi, ya ban labarin. Duk da karatunmu na baya na bayanin qul ya ayyuhal kafirun, to ban kawo wannan sirrin ba. Yace to wanda na amince a cikin manya-manyan waliyai, a cikin manya-manyan shehunnai, ya ban labarin wanda yake yawan karanta qul ya kafirun za ƙarshe Allah zai kiyaye shi ciwon haƙora. Wanda yake karanta qul ya kafirun ke yawan karanta ta, Allah zai kiyaye ciwon haƙora. Gaji ya ga mai ciwon haƙori yawan karanta quliya, amma kuma sirri garanti kuma wanda an jaraba ba ɗaya ba biyu ba, ba kuma wannan zamanin ba, tun manyan baya, manyan shehunan baya na kusfa aka amfani da shi. Magani kasadin, laƙani kasadin na ciwon haƙori ko ciwon haƙora. In faɗa ko in wuce? To shine idan aka yi rasuwa, aka ce wani namiji ya rasu ko na mace ta rasu, babba ne ko yaro, ka kwari ka je wajen sallar janaza. In ka samu alhamdulillah, ka raka sallar janaza zuwa makabarta a binne. In an binne, to ruwan nan da ake wanke hannu da shi, ruwan nan da ake wanke hannu da shi, an gane? Ba masu kwaba kasa da tura kasan da gyara, an akwai sun ana zuba ruwa kasa ana kwaba ta ba. To wannan, to ruwan da ya ragun, ko da misali wannan din an gama kwabin da shi, to ruwan da suka ɗibo mai kyau suna wanke hannaye da shi, shi zaka ɗiba kurɓe da hannunka guda ɗaya, ka fita da hannunka na dama ka zuba baki, kurkure kurkur ka tofar, ƙara ɗibowa na biyu, kurkurkur ka tofar, ƙara ɗibowa na kurkur ka tofar, wallahi baka ba ciwon haƙori. Ɗaya daga cikin manyan malaman wannan faɗa Kadin faɗa sunan shi ne kace na tona sirrin gidansu. Amma rigirigi ne sosai. Ɗaya daga cikin manyan waliyan kusa wannan da aka yi ne. A gwanan laƙani ne ba a littafin take ba. Wannan littafin ba a ciki yake ba. Rigirigi. Kuma gashi ba sai ba haɗe-haɗe. In za ka yi karatu gaban malami ka sa littafin to ya fi gamsarwa. Zai iya yiwu akwai wani bayanin da za a yi maka ba sa cikin littafin gaba ɗaya. Da sai ka amfana da shi. Da ka jona da ba wani siye siye. Ruwan da ake wanke hannun nan da shi za ka ɗiba ku da hannun dama ka kurkure. Allah kiyaye, in ma mai ciwon haƙoran yana gida ne ko mace ne ko yaro ne ba zai iya tasowa ba, kai zaka ɗan ɗibo a wani ko kwalba ko gora ko roba ko leda. Yanzu gidan gaba ka ce kurkure baki da shi. Amma kana ɗubba ne fa wani ya zo maka kada ka ce ga yanda za ka yi. Yawa, kada ka ce mishi yayi wannan nan mun je makaranta shehi yin bana bayani. Wani shehi kana neman shehu? A yanzu shi kai ne shehun shi. Kawai kawo hadiya kawai. In aka yi rasan gaje ko da baka je da maka da kanka za ka yi ka ce da Allah ɗibo maka ruwan. Misali ka samu ko da a ce kai baka samu damar zuwa ba, irin masu haƙin kabarin kada dan mutunci da su ka ce dan ɗibo maka ruwan aiko ko mai haƙin kabarin ko duk wanda ya samu damar zuwa. Duka ce akwai lakani za a yi sosai, za a yi haɗe-haɗe sosai. Aikin ba haɗe-haɗe, amma kai a wajen tuwo akwai haɗe-haɗe. Za a yi maka tuwo ne shi kaɗai? Kawai garin kawai? Akwai haɗe-haɗe to. Alaƙan haɗe-haɗe kenan ai. Za a yi sai za a haɗe-haɗe ya tana ya taso. Babanmu lokacin muna yara ke gaya mana mafi yawancin ya ce mafi yawancin an rubuta sirri an ce za a sai kaza da kaza da kaza da kaza, to dole duk hikimomin malamai ne. Inda ayin Qur'ani ne ko sun Allah ce za a sai kaza da kaza, a haɗa kaza da kaza, ana masu kuɗin wancan lokacin ne, su ma malamai ne, yan kasuwansu, attajiransu. In ka ce aya kaza ta ce su masu sani, su masu haddace ta, za su je su yi. Yace da ko talakani da ake haɗawa, za a sai kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka bashi a rubuce ga yanan, don ya gani sai ya ba da kuɗin, ga kai sai ka yi yawa. Amma mafi yawancin asararu, mafi yawanci a ɗaɗan nan, mafi yawanci tarjuma ne kurin asararu ne mafi yawanci. Zai da in kai ne imanin ka bai zauna akan abin da ayan za ta yi ba ta haɗa, to kai ne kai ka canza amma asalin abin tushe, sai ka ce an ba ɗin yi kare kaza kaza, ba wani ɗaya abu ɗaya zai kare. To sunan Allah da ka rubuta ya kasa amfani sai an samu wani itace. Eh, wata ba Allah ne koyan Qur'ani shi sai kasa aiki sai an haɗa shi da wani itace ko ganye. Eh, ganye kenan zai rinjaye sunan Allah, ko sunan Allah ne a ce ya kamata a ce ya rinjaye ganye ko ya rinjaye itace sunan Allah. A shi daga an daga sunan Allah to ko wani ganye kawai ko kawai dabarbaru ne mafi yawanci. Sai dai aka ci sauran shi kadai amfani shi kadai, sauran kaza maganin kaza, to wannan shi ɓarayin su daban, sauran kaza maganin kaza, sauran kaza maganin kaza, itacen kaza maganin kaza, to wannan daban. Amma dai aka ce ga ayan Qur'ani ko ga sunan Allah, to qul ja'a al-haqqu wa zaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Daga sunan Allah to shikenan komai kuma gushewa yake, komai rushewa yake. Ga jin kurkuren baki ko ya ce kuma wanda ya sa aka rubuta mishi inna anzalna zuwa ƙarshe kafa 100 daidai ya wanke ya sha, Allah zai ƙara haskaka idanuwan shi da basiran shi da yaƙinin shi, kuma za a fitar da dukkan ciwuka a jikin shi. In ka sa aka rubuta maka ko ka rubuta da kanka inna anzalna kafa 100, Allah zai fitar da dukkan ciwuka a jikinka, Allah zai baka cikakken lafiya kenan. Inna anzalna kafa 101. Amma an ce ma mutum ya sha kamar ya sha mawal hayati ne, za a ƙara mishi tsawon rai akan yadda aka ɗiban mishi. Za a ɗibo kwanakin ka za ka kabari wasu daga ciki, ko na kwana kaza ko wata kaza ko shekara kaza, sai a ƙara maka nan duniya. In ka sha nan zana kafa 100. Kuma shi Tijjani da Jalanu kudubul makatu kullum yana biya ta kafa 7 da safe, 7 da yamma. Ya ce mutum ya biya ta ina zana kafa 7 da safe, 7 da yamma, to ibadan da ka yi a ranan, in ka biya da safe, to ibadan da ka yi da ranan gaba, a ranan gaba ɗaya, kuma ka biya 7 da dare, duk ibadan da ka yi da daren gaba ɗaya, za a biya ka lada ne irin yadda ake biyan lada a daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadari an kai ziki kwana ɗaya tana da ziki, tana lada ibadan shekara nawa? Wata 1000. Lailatul Qadari khairin min alf shahr. Lailatul Qadari khairin min alf shahr. A wata Ramadana daren Lailatul Qadari idan kai ibada kowane zikiri ɗaya ya fi zikirin da za ka yi na wata 1000 a sauran watanni. An gane?
Haka shi ma in wata Ramadan ya fita, kamar yanzu muna jimada awwal, mun ka bi ina zanna 7 da safe, 7 da yamma, za a biya ka lada an ka ibada irin yadda ake biya a daren Lailatul Qadari. Idan mun Tijaniya in dai mun ga dama, to in dai kai wannan, to kowane dararen ka da daren Lailatul Qadari ne, kuma kowane ranakun ka ana biya ladan da shi ma ranan wayewan daren Lailatul Qadari shi ma. In an zanna kenan, ko da haka muka tsaya aka santa haka muka tashi an amfana insha Allah. Mu'jiza ne daga cikin mu'jizozin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ba mu'jiza ba ne? Abinda za a ce za a ba da ladan shi watan Ramalana, a ce kuma a kowane dare in kai za a baka wannan ladan, ya zama mu'jiza ba? In kai bai zama karama a gare ka ba kai? Abinda ba a samu sai daren 27 na Ramadana, kai ka samu a yau, a ran Laraba na ma ka samu in ka karanta. An gane? A duk sauran kwanaki in ka ibada, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, don da abin kirki ninki 10 za a yi. Amma in daren Lailatul Qadar ne za a ninka maka kwara ɗayan nan. To in kai ne kai da kanka kwara ɗaya kai zikiri kace la ilaha illallah su ɗaya, to in ba a wannan ranan ba ne da daddare 26 ga watan Ramadan, dare 27 kai zikiri kwara ɗaya, to in ka bari gari ya waye daga nan har shekara ta zagayo, to sai kai irin wannan zikirin na halwa wajen wata 1000, sai ka gota tana cin hayar min alf shahr, ya fi wata 1000, ya fi wata 1000, wata 1000 shine shekara 83 da wata 4 kana halwa, ba ci ba sha ba tsayawa ba zaurarawa ba bacci ba gyangyaɗi. To shine kai zikirin ta kwara ɗaya na ranar Lailatul Qadari. To shine in kana so ka samu wannan sirrin a kowane wata da kowane rana, ka bi na zanna a wannan ranar kawai, shikenan kawai, ko kafa ɗaya ka biya za ka samu wannan sirrin. Ka biya na zanna kafa ɗaya kana sallan su bayi ko ma alwala ɗin nan. Amma shi sa Annabi sallallahu alaihi umarce mu muka yi alwala kafan dama mun zo mu biya inna anzalnahu, kafan hagu biya qul huwallahu. Ka an ga hikima ka biya inna anzalna kafa ɗaya a lokacin alwala, shikenan duk ibada ke na ranan za a biya ka a irin daren Lailatul Qadari. Duk qul huwallahu kafa ɗaya ka biya bayan alwala kafan hagu, Annabi sallallahu alaihi wasallam tashi kiyama za ta yi, Allah zai ce maka ya maduhur Rahman qum fadkhulul janna, ya maduhur rahmani qum fadkhulul jannata. Ya kai mai yan yaban Allah Rahman ne bi qul wallahu, tashi ka je aljanna kawai, ba hisabi ba iqabi. Ina zuwa alwala ana bi ina zannahu kaban dama, qul wallahu a kaban hagu. Da shi ma mun yi bayani mai faɗi dogo mai tsawo akan abin da ya shafi alwala da tsarki, kusan awa 5 ne shi ma. Shi ma mai so sai ya nema cikakkun bayanai insha Allah. Na inna anzalnahu mun yi ta da faɗi na ga maka, sai mu dakata daga nan mu je sura na gaba, ta ce zatul alaqi, wato iqra'a bismi rabbikal ladzi halaq. Shi kuma ya ce man qara'aha mutawajjihan ila safarin hufiza fi safarihi fi barin wa barin hatta yudu ila alihi. Wanda ya karanta ta kafa 7, Allah zai kiyaye shi, shi ma zai tafiya zuwan shi da dawowan shi, zuwan shi da dawowan shi, Allah zai sa ya ji lafiya ya dawo lafiya. Ita mai nazan nahu again aka ce man qara hasab umarratin ba'da salatu subhi da fa Allahu anhu sharr zalika al-yawm. Wanda biya ina zanna kafa 7 bayan sallar subahi, Allah zai kiyaye shi sharrukan wannan lokacin gaba ɗaya. Wanda biya ina zanna kafa 7 bayan sallar subahi, Allah zai kiyaye sharrin wannan ranar gaba ɗaya. Duk abin da zai faru na shari a wannan ranar da Allah zai kiyaye shi bayan sallar subahi. Ina zanna kafa 7 bayan sallar subahi. Ita ko ikira'a ka ji shi kuma za ta tafiya gana ta sirrin nan. Ikira'a karam kallah, za ka hau mota ne, mashin ne, jirgin sama ne, za ka yi tafiya. To haɗa tafiyan nan naka da ikira'a, Allah zai kiyaye ka, za ka je lafiya ka dawo lafiya, kuma abin da ka je nema ka samu. Ikira'a, ikira'a, ikira'a. Daga ikira'a sai sura na gaba, ita ce suratul Tini. Hasiyatuha man qara'aha ala da'amin mahzunin ufiza min as-susi wa ghairihi wa nafa fil barakatu wa shifa. Kuma ita wattini wanda Ya karanta ta, ya tofa a ruwa, ya yayyafa a hatsin shi in suna da yawa. Kayan noma ne misali, ka samu buhun huna, to kama ɗora a buhun sai karanta watini kamar kafa bakwai, sai ka tofa a ruwa, sai a yayyafa a hatsin. Masara ne, gero ne, dawa ne, a ɗora a buhun, maganin ƙwari ne. Wannan hatsin ba zai lalace ba, ƙwari ba za su ci ba. Wannan hatsin ba zai lalace ba, kuma ƙwari ba za su ci ba. Rigirigi ka ji wattini kenan. Shine jiya na gaya muku na ce idan mutum gina su yaɗa guda biyun, so in zai shuka sai ya wanke irin da wal asri, in kuma zai in kuma ɗora buhu a tofa mata wattini. Daga kira sai mene? Sai wattini. Daga wattini fa sai alamun sharaha, alamun sharaha zuwa ƙarshe suratul sharhi, alamun sharaha laka sadrak. Yi kuma man qara'a ala sadrihi aw fuadihi sakana. Wanda ke ciwon ƙirji, Allah kiyaye mu, in shine da kanshi yake yi, sai karanta alamun sharaha, sai ya tofa a hannun shi haka, sai ya shafa ƙirjin da shi. Ya kanta a hannu, sai ya tofa a hannu ya shafa a ƙirjin. In kuma zai iya da kanshi daga bakin ko tofa a ƙirjin ko to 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 shikenan ya huta. Kan tafi sanan alam na shara laka sadrak wa dana an ka wazrak zuwa ƙarshe, sai ta tofa a ƙirjin. In kuma wani kan yake yi, sai karanta ka tofa mishi. In kuma an kawo maka magana ne, ana so da Allah ka yi addu'a ne, ka taimaka ka ba da maganin ciwon ƙirji, sai ce to a kawo sadaka gwargwadon ƙarfin wannan. Sai kai sai ka tofa a ruwa ka ce je ka shafawa a ƙirjin, je ka shafawa a ƙirjin. Ce rigi-rigi gaji mai ciwon ƙirji, sai ya karanta tofa a ƙirjin. Au fu'adihi, haka mai ciwon zuciya, mai hawan jini, shi ma karanta alamar cina zuwa ƙarshe kamar kafa 7 ko 41, sai a tofa ruwa, ta ba mai hawan jinin ya riƙa sha, ciwon zai warke insha Allah. Mai ciwon hawan jini, alamar sharha da ita ake yi. Ba shi kenan ba, alamar sharha rigirigi amma shirin mai kuma fitat anhul hasa. Alkiyaye wanda yake da ciwon nan na ƙwayan shinkafa na riƙe abin nan, appendix kenan ko appendix kenan, wanda ƙwayan tsakuwai ɗin nan na shinkafa ya taru mishi. Ina so Allah ba shi lafiya, sai sa a rubuta mishi alamar sharaha zuwa ƙarshe kafa 41, sai wanke ya sha. Dan ya sha, kace Allah zai dandake su, tsakuwoyin Allah zai dandake su, zai warke lafiya Allah, sai fitsari su. Alamar sharaha kaga ita ne maganin ciwon ƙirji, ita ne kuma maganin ciwon hawan jini, ita ne kuma maganin ciwon appendix. Alamar sharaha mu'jiza daga Annabi Muhammadu. Wanda kuma ke so Allah azurta shi, Allah ya buɗa mishi. Wanda yake so Allah azurta shi, Allah ya buɗa mishi, idan ya sallan subahi sai karanta alamna sharaha zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Idan yana da gashin gemu sai haka, sai ya bi alamna sharaha ƙafa ɗaya, sai tofa a hannun shi na dama a tsakiyar tafin hannun shi, sai zai shafa a gemun nashi, sai ka shafa gemun da hannun shi haka, yana shafa gemun, yana shafa gemun. In kuma dama yana da kum da yake tace gemun da shi, in karanta kafa ɗayan zai shafa gemun, sai ɗauko kum ɗin ya tattace da shi, na tace gashin gemun haka, na tace wanda yana kula kafa ɗaya, Allah zai buɗa mishi. Allah na shara mai gashin gemu, wanda kuma bai da shi, in ya kai zai shafa gemun haka nan kafa ɗaya, kafa ɗaya bayan sallar subahi, alam na shara kafa ɗaya, kafa ɗaya, alam na shara kafa ɗaya bayan sallar subahi. Ce ne kana haka kula kafa ɗaya, Allah zai kore mata talauci, zai kore ta, ya nisanta ta da kai, kafa ɗaya. Allah kiyaye. Wanda kuma aka ce ko za a buge shi, ko ya laifi ne za a buge shi, ko Allah kiyaye bisa zalunci ne, ya laifi ne za a buge shi, ko bisa zalunci ne za a buge shi, to sai ya bi alam na sharaha Yace kafa uku ce zan alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi qad dhaharaka. Iyakan nan kafa uku. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wuzrak allazi qad dhaharaka. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wuzrak allazi qad dhaharaka. In ka tsaya kafa uku, to duk dukan da za a yi baka ji zafin ta ba. Allah zai ɗauke ma zafin gaba ɗaya. In kuma dan dago ne mai ɗaukan kaya a kai, dole da za mu shi kaya a kai, in dai biya wani kasan kafa uku, Allah zai ɗauke mishi nauyin ta. To shi sa mutanen da zaga lokacin ana yayin ɗaukan buhu ɗin nan, lokacin na sa buhu a baya, asalin buhun dawa irin yanzu ba, buhun da na dawa irin wajen mudu kusan 100 ɗin nan, rigi-rigi, wata mata rigiza, to su suke da shi. Ba wai ba ƙarfin jiki ne kurin ba. Ko da kai ɗin yanzu kana da abin hawa, kana da mota, kaga za a yi mata lodin kaya, alamar da ƙarfinta, sai ka biya wannan sirrin. Naka loda, to Allah ya ɗauke mata ba abin da zai same ta. Alam nashara laka sadrak wa dana kudrak alladhi anqadha dhahraka, iyakan nan. Alam nashara laka sadrak wa dana kudrak alladhi anqadha dhahraka, ashe zaka yi wara fa ana laka zikraka. Zaka dana wajen wara fa ana laka zikraka, wajen wara fa ana laka zikraka. Alam nashara laka sadrak wa dana kudrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'ana laka zikraka. Gani alam nashara laka sadrak wa dana anka wuzrak alladhi anqadha dhahraka wa rafa'ana laka zikraka. Aya 4 ka biya su uku. Za ka gamu da mu'jizan Alƙur'ani albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In kuma ka duba wannan bayan da na yi dukan su suna cikin littafin da ake cewa Na'atul Bidayati wa Tawsifun Nihayati, littafin Shehu Muhammadu Fadil bin Shehu Mamai bin Shehu Ma'ul Ainain radiyallahu anhum ajma'in. In kuma ka duba tafsirin Sawi a ƙarshen suratul Sharhi, a ƙarshen tafsirin Alam na Sharahan, shine zai gaya maka ana rubuta ta maganin ciwon hawan jini, ko ba ga ba ko maganin ciwon hawan jini da maganin ciwon ƙirji da maganin hawan jinin nan. Yace yanzu a rubuta Alamar Sharahan nan, ana rubuta ta ne a samu kaman tangaran, tangaran an san kwano na tangaran ko kwano na tangaran ko gilas miro wanda ake duba huska da shi ɗin nan, ko kuma gilas fari wanda ake sawa a kabet ko. To an ka rubuta a gilas ko a kwanan tangaran aka wanke, shine ke maganin ciwon hawan jini ɗin nan, maganin hawan jinin kenan. Maganin hawan jini shine wanda rubuta ta wace rubuha yazul anhu, ya ce anna man katabaha fi ina'in min zujajin wa mahaha bima'i wardi. Ya wanke ta da ruwan wardi, ruwan wardi, ma'uwardi kenan, ma'uwardi. Wace riba yazul anhu al-hamm wal huzn, da bakin cikin zahiri da bakin cikin zuciya da na damuwa, Allah ya yi maka, wa dhiki sadari da kuncin ƙirji ne da ciwon ƙirji ɗin nan da kuma maganin hawan jinin nan, Allah zai kiyaye ka gaba ɗaya, zai baka lafiya. Haka nan wanda ya rubuta ta a allo, shi maganin karatu ne. Wanda ya rubuta allo maganin karatu ne. Rubuta ta allo kafa 7 ka sha, maganin karatu ne. Ko ɗanka na da neman basira, ka rubuta ka bashi, maganin karatu ne. Wanda kuma kisa Allah azurta shi da sirri Alam na Sharaha, sai karanta ta kafa 10 bayan kowace sallar farilla. Bayan sallar subahi ka bi kafa 10, bayan azahar 10, bayan la'asar 10, bayan magriba 10, bayan sha'i 10. Gana kullum Allah zai azurta ka alfarman Alqur'ani, alfarman sirri Alam na Sharaha, da aka sadu da mu'jizan shugabanmu Annabi Muhammad sallama. Ya ce kuma wanda kuma yake so Allah biya shi ta buƙata, babban buƙata a cikin bukatun shi, sai ya nafila raka'a biyu. Raka'a farko Fatiha da Alam na Sharha, raka'a na biyu Fatiha da ya ja'a. In mutum ya kammala sai biya Alam na Sharha zuwa ƙarshe kafa 100 da ƙwaya uku, kafa 100 da ƙwaya uku. To wanda ya haka duk abin da Allah yustajabu insha Allah ta'ala, ce huwa mujarrabun, huwa mujarrabun sahihun, wa mujarrabun sahihun. Abin jarabawa ne, sirri ne mai girma. Sun Alam na Sharaha rigirigi mu'jizan Qur'ani. Qur'ani babban kundi, Qur'ani babban kundi. To daga Alam na Sharaha sai wani sura, sai Wadduhe. Ita kuma Tana laƙani da yawa. Ana rubuta ta kafa bakwai a sha maganin karatu. Wadduhe ana rubuta ta a sha kafa bakwai maganin karatu. Ana rubuta ta a sha kafa bakwai maganin karatu. Na biyu kuma ana biya ta kafa bakwai in za a bacci. Me san a bacci Allah sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke so a bacci Allah, wanda ke so a bacci yana so Allah ya sa ya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai biya wadda ya kafa bakwai. Yana kuma daga cikin sirrinta mai ban mamaki, idan aka zo aka baka labarin an yi sata, Allah kiyaye, ko kuma kai ne kayan naka ya bace, ko kuma an yi satan, an sace kaya ne, ko me aka sace ba gani ba, ana so Allah ya bayyana shi. A lokacin da ka ji labarin ana faɗi take, ko da alwala alwala ko baka da alwala, kawai ana faɗi kaka motsa wajen, kaka tashi daga wajen, ana faɗi kawai ka biya wadda hin kafa bakwai. Ana faɗin maka abu kaza ba a gani ba, misali an zuwa ce da karmu kallon Allah an masa dalla mana addu'a, abu kaza ne ba a gani ba, an sace ko kaza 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 ko menene ko ya yake kuma, sai karanta taki kafa bakwai. In kaya ne, idan ka tambayi sunan wannan mutumin, kai wani sunan ka, sunan shi wani, ko kuma mace ne, sunan ki wani, suna na wance, sai ka ce to namiji ne, sai ka ce Allah ka shaida, Allah na baka amanan kaina, bicin ka biya wadda kafa bakwai, Fatiha ɗaya, wadda bakwai za ta fati ɗaya, Fatiha ɗaya, wadda bakwai za ta fati ɗaya, Fatiha ɗaya, wadda zuwa ƙarshe kafa bakwai za ta fati ɗaya. Sai ka ce Allah ka shaida na baka amanan kaina, muna baka amanan imani na, Allah na baka amanan matana, muna baka amanan imaninsu, Allah na baka amanan ƴaƴana, Allah na baka amanan imaninsu, Allah na baka amanan makotana, mala na baka amanan imaninsu, da kuma Allah ka shaida kuma na baka amanan kayan wane da ya bace, abu kaza na wane da ya bace, kuɗi ne, kaya ne, dan uwa ne, dan shi ne, ɗan shi ne, aboki ne, duk da wane da ya bace, kayan wane da ya bace ko aka sace, Allah ka shaida na baka amanan wannan kayan, kuma na baka amanan lafiyan shi, Allah ka damu da bishi lafiya. Ni ganin sai ka ce sadaka da waina guda 41. Yana ga sirri mafi girma, insha Allah abin zai bayyana. Abin zai bayyana insha Allah. Ga sirri mafi girma mai ban mamaki kuma muna biya bace ana so Allah ya bayyana shi da sirrin wadda sai ake yi, ko a hailala kafa 1000. Kuma jan da jama'a ne zai ce misali kuwa wanda ya kafa ɗaiɗai in jama'an da yawa, wanda ya kafa ɗaiɗai zai karanta ko da je a saka da wani, in dai an yi kurin, in Allah ya nufa wani abin zai dawo, zai baka ikon kai kai. Amma in ko Allah bai nufa za abu wani abin zai dawo ba, to ba a baka ikon yi ba. Sirri ne mai girma yake ba da shi ga nan kyauta arha, amma saboda annabi Muhammadu kan sallama. Amma wannan sirrin gaskiya ba kowa zai same shi mai ba da shi kyauta haka arha ba, ya ba da shi ga wanda ya san su da ma wanda bai san su ba. Kawai ko gane kawai saboda annabi. A wani ce ai ina kai ma kawo saboda annabi. Daga wadda he sai mu ji sura na gaba. Wani sura kenan? Suratul laili. Wal laili za ya gashi. Ita kuma idan mutum na mugun mafarkai, yana mugun mafarkai, idan Allah ya kiyaye shi da wannan mafarkan, namiji ne na mace ne, ko yaro ne ko babba ne, mai hankali ne, sai ya karanta wallaili idza ya gashe zuwa ƙarshen sura kafa 15. Ya kwanta ka baccinka, Allah da Allah zai kiyaye ka daga wannan mugun mafarkin. Inda ya karanta ba za ka yi ba, ga kamar so bakwai Allah zai kiyaye ka da wannan mafarkin gaba ɗaya. In ko yaro ne yake yi ko yarinya, sai a karanta sai a tofa mata. In yaro ne ko yarinya suke yi, na zuwa sai karantawa ba, sai a karanta a tofa musu. Ko kuma matan da ba su iya ba ta karanta ba, sai karanta a tofa mata. Ko kuma yana nesa ne ko tana nesa, sai karanta ka tofa a ruwa, sai a sa a kwalba, ka dan sa ta wada ka ji ganin rubutu ne. Ka san ta ruwa kawai ta ce kawai kar ka ta wada, daga nan ta sha ta shafa a huska, ko ya sha shafa a huska, in nesa ne. Kuma ka gamshi cewa zai iya yi da shi kenan. Na ta gaya muku dai ana baɗi ne saboda Allah, amma kai hanyar makaranta ne sana'anka, wani ya zo ba ka ce ne to ai albishirinka ɗairan nan mun je wani abu ne ɓace, za ka sanar wadda he kada ka ce ai ga kaza kaza, ko kawo hadiya, kawo sadaka.
Amma mai samu ne ta kama ka za a yanka ma sosai. Ne mana in mai samu ne ba za a yanka rago ko akuya. Ba zai ka samu buhun shinkafan ka ba kai kuma? Eh, ko ka haɗe haɗe ka siyo shinkafa mudu 5, taliya katan ɗaya, makaroni katan ɗaya, ka sai kayan miya da wadda he gaji dai wannan sai da karkita da kyau. Mafi yawanci ga ana faɗin yin abin a gaban yara ne. In ba a gaya ma yaran ba wata ran ba za su sani ba, sai su girma ba sani ba kuma. A dama karatu ana yi ana da ƙuriciya ne. In mutum ya wuce ƙuriciya bai karatu ba, to in ya girma fa karatun zai yiwu? Ana ba ku dan Allah ne, amma ba dan ba san girman sirrin ba ne. Da zan dubi girman sirrin da wahala shi, to ba zan ba ku ba. In ka da buƙata ta gagara, sai ka kalli gaba ka biya wadda he kafa 41, yamma ka kalli yamma ka biya 41, kudu 41, arewa 41, sama 41, ƙasa 41. Ya sadaka da waina za ka yi farin ciki insha Allah. Wallahi manya asararin ne, amma yana faɗi ne kurin dai da ni ma na take zuciyar ne kurin. In na sa kishi da adawa ko da san ni ma sai mun hidima zan bayar, to da ba a bayar ba. Kai an baka dan Allah ka maka amfani da shi. Sai mu je na gaba, suratul shamsi. Ita kuma ya amfanin ta yake? Allah kiyaye, idan mutum yana cikin rashin lafiya yana hana shi sukuni, bai samun bacci ne kamata, karanta shi shamsi ko a karanta a tofa ruwa ya ba shi sha. In ba zai sha ba a shafa shi a jiki, insha Allah zai samu sauƙi. Wa shamsi kafa ɗaya, kafa ɗaya. Kuma ana kuma wata kutabu liwasun tadbiri, ana kuma rubuta ma yaro da yake an haife shi bai da hankali sosai, ga hankali amma kaman golo-golo, bai da gane abubuwa. Kasan akwai mai hankali sosai amma kawai mai mantuwa ne, bai gane karatu ko akwai kuma da kuma ga shi kaman golo-golo ne ko shi kuma an biya ma dama ba ma sa ma zai ma haddace ba gurin ma dai gurin. To irin su kuma me ake rubuta musu su dawo cikin masu hankali lafiyayyu? Wa shamsu ake rubuta musu. In wani kana da ɗan uwa ko yana da ɗa bai da basira kamar gola gola ɗin wanda ka ce nan ana son kamar ba san haihuwanka ko zai ka rubuta mishi wa shamsu. A nace kullum a rubuta kafa ɗaya a bashi har kwana 41 da zai dawo lafiyayye sosai kuma mai gane karatu, mai fahimtar komai da komai. Ko da sana'a ne ba aka kai shi koya, bi iya, bai da lura, bai da basira, bai da ganewa. An yi gane ya gagara sana'a kowane iri ne. To shan zaki rubuta mishi ya ba shi sha, ya zama mai basira daga baya wallahi insha Allah. Wa shamsu. Haka wanda kuma ke son kabuli, shi in yi cikin mutane ba a san shi sosai. In yi magana kaman ana jira, kaman ana jirace da shi. In yi waje kaman ana daure mishi, shi ma yana so shi ma ya riƙa shiga cikin mutane, ana komai da shi, ana san shi, ana girma shi. Ita ma ita ke sha wa shamsu a ba bakwai aka rubuta ka sha, ko ka sa rubuta maka. Ko macen da bata da samari ya ake rubuta mata. Wani mijin da in ji neman aure ko ina sai a ce ba a san shi. Ai halitta ne akwai irin wayannan mutanen. To wa shamsu ake rubuta mishi, ko shi ya rubuta ko ka sa rubuta mishi. Wa shamsu. An gane? Jirgi ƙwar'ani babban kundi magani a gonan yaro ba. Barka ji wani sirrinta mai ban mamaki. Wayarwa anna ba'd salihina, an rawaito wani ruwaya daga ɗaya daga cikin manya-manyan mutanen kirki, ɗaya daga cikin manya-manyan shehunai, ɗaya daga cikin manya-manyan waliyai ya ba da wannan sirrin. An ka jan faɗa irin haka a littafi, to wani sharifi ne babba aka ɓoye sunan shi, wanda a wancan lokacin na ji labarin wane ne, to ana bisa ana kama su, ana yanka su ne, ana kashe su ne. To malami ya je ya ruwaito wani babban ilimi a wajensu, to sai ya saka ya sunan, ba zai ce wane ba, sai ce ɗaya daga cikin mutanen kirki ko ɗaya daga cikin wanda aka amince musu. An kawo littafin da Malik kana karantawa, za ka ce wasa mitu am An siqati, na ji daga bakin wanda na amince ma, ko wasa mitu amma asiqu bihi, na ji daga bakin wanda na amince mishi sosai sosai. To wannan mutumin sharifi ne, babban sharifi ne, waliyi ne, babban sharifi. Amma aka faɗi sunan shi zai ji shi matsala. To sai a saka ya ce na ji daga bakin, kamar yanzu kamar misali yanzu mu ce na ji daga bakin wanda na san ba zai makarya ba. Misali daga da ce na ji daga bakin wani babban ban Allah, to wani babban wali ne, babban sharifi ne. Ga sirrin nan ya ce yake gaya mai ayin shi, wayra anna ba'da salihin qala li banihi, ɗaya daga cikin manyan salihan bayan Allah, ɗaya daga cikin manyan waliyai Ahlul Baiti, ya ga ɗaya daga cikin yayan shi, qala li banihi, ya ga mai yayan shi, ya bunayya, ku ƴaƴana, kuna ji na? Yace ya bunayya, ku ƴaƴana, idza ahammakum amrun min umuri dunya wal akhirati, idan wani lamari na duniya ko lamari na lahira ya taso muku, na so Allah ya baku wannan abin na duniya ne kana so Allah ya baka, ko shari ne kake so Allah ya tunkuɗe maka, ko wani mukami ne na lahira kamar gafaran zanubai ko yardan Allah ko ta mukami babba kake so a wajen Allah, ya za ka yi? Fala ya bitu ahadukum illa dahiran fi lihafin dahir. To wanda ke san haka, to da daddare kada ya dai kwanta face sai alwala, ya tsarki sosai, kuma ya sa kaya masu tsarki, kuma ala firashin dahir, ya kuma haukan shi faɗa mai tsarki, shimfiɗa mai tsarki zai wannan sirrin. In dai zai wani aikin, to wala tabitu ma'ahu imra'atin, in yana da mata a lokacin kan matan ta kwanta tare da shi, a lokacin kai ya kwanta tare da matan shi a ɗakin ma shi ɗakin sai kwana kurin. Sun mai ƙara wa shamsu da haha sab'an, sai karanta wa shamsu a ƙarshe kafa bakwai, wallaili idza gashi shi ma sab'an kafa bakwai, wa shamsu bakwai, wallaili idza gashi kafa bakwai. In ya kammala zai ce Allahumma aj'alli min amri farjan wa maharaja, ya ce Allah ka sanya mun wayewa game da lamurana, misali Allah ka ban abu kaza, ko Allah ka kiyaye ni shirka abu kaza, ko Allah ka ban mukami kaza, ko Allah ka yi min gafara zunubaina, ko Allah ka ban aljanna. Duk da abin shine damuwan ka sai ka roƙa. Sharadin da daddare ne, in kana taraka shi ne to ga zai ce Allah zai ce ta dan yi haƙuri, sai kai haka na ranar farko. In bukatan bata biya ba, ƙara haka rana ne ba jiki ba ne, karanta wannan nake ƙara haka. Wa shamsi kafa bakwai, wallahi za ka shi kafa bakwai. Ka roƙi Allah ya baka abin nan da kake so. Yace to kaddara misali kai talaka ne, kuma baka san hanyar da zaka bi ka samu kuɗi ba, sai ka ci Allah ka nuna min sana'an da zan yi wanda a ciki ka sanya arziki na. Ai dama kowa da arzikin shi ko, amma bai san da take ba ne. Ai Allah ka nuna min sana'an da zan yi wanda ana kasa arziki na, ko Allah ka nuna min yadda zan yi in samu arziki. Kawai Allah ka nuna min yadda zan yi kawai in samu arziki. Kai haka ranar farko, in ba a dace ba rana na biyu, in ba a dace ba rana na uku, kamun kwana bakwai dai daga dai da ka fara, in dai ka sa a ranar Allah zai turo maka mala'ika a bacci a sifan mutane. Kana bacci sai ga bacci sai ga maka ai abu kaza za ka yi, ai sana'a kaza za ka yi, a ciki Allah sanya arzikinka, ko ka je waje kaza akwai kuɗi a waje kaza, misali ka je daji waje waje kaza akwai kuɗi a wajen, amma dai abu da ake ciki dai zai ga maka hanyar da za ka yi ka samu arzikinka. In dan arziki ka yi, in kuma misali ka yi dan mata ne, Allah ka nuna min matan da zan aura wanda a ciki arziki na yake, ita ne matan da ka kaddara min zan aura kuma na alheri. Shikenan in kwanta bacci za a nuna maka ita ranar farko, in ba gani ba rana na biyu, in ba gani ba zuwa dai sati ɗaya za a gani. An gane? Ko kana neman mafita na hanyar arzikinka, ko kana neman misali mafita na wace mata za ka aura, ko kana neman mafita misali wanda sana'a za ka yi, ko zan aure da kyau da alheri ko ba alheri, ko zan tafiya da alheri ko ba alheri. Kan su Allah ya maka to in kai wannan to za ka gani a kwana bakwai insha Allah. Na dai faɗi abubuwa ƙwaranni ne, bukatu kuma suna da yawa, zai da kai kuma ta zo maka. Ne magana misali kan sana'a da arziki zai fito, ko kan aure misali, ko zan tafiya da kyau ko ba kyau, ko zan aure wancan da kyau ko ba kyau. To.
Bukatu suna da yawa ne. Mushamsu tun da ita ake ita za a turo mala'ika na sama mutum a baccin yi maka bayani ga yayin da zaka gane zaka yi. Sai kaman kana fira kamar a bayyana ne ga shi a bacci kake kana farkawa, to kenan dama ka game da mu'jizan wa shamsi rigi-rigi dan kari. A wannan ba ƙaramin sirri ba ne fa. An samu dace. Daga wa shamsi sai la aqsum bi hadal balad ko suratul baladi, suratul shamsi sai suratul baladi. Ita suratul baladi ana rubuta ta a sa ma yaro a yi mishi laya. In aka mishi laya, Allah zai kiyaye shi daga dukkan sharrin ƙananan ƙwari da manyan su da dabbobi gaba ɗaya. Allah zai kiyaye yaron duk wani sharri gaba ɗaya. Ko a bashi ya sha, ko a bata ta sha. To ulaqu alal mauludi ya muladati ya amanu min jami'il hawami wa min al aini wala yara illa khairan insha Allah. Yaran da aka haifa aka mishi wannan layin aka rataya mishi, ko kuma aka karanta aka tofa mishi, ko aka karanta aka tofa mata, to duk masu zuwa suna gani din Allah zai kiyaye sharrin idanuwansu gaba ɗaya. Ka san wani mai wani in ya zo ya ce, "Ah, wannan yaro haka, wannan yaro kikkibe haka," to bakin nan nashi ga maka zai gara ya koma yana tsukewa. Sai za ka shi ake lakabi. Misali in aka an haifi yaro irin kamar bakwai na ce giwa, giwaye, giwaye, giwa, da ana faɗa haka Allah da daga baya ga zai kiba ƙwarai kuwa. Aka faɗa kyakkyawa kuma ya kyakkyawa na ce, "Ah, kaga yarinya zinaru kamar Indiya, kamar wane, kamar Balarabiya." To karanta mata in la aqsum bi hadhal balad, maganin kambin baka kenan. La aqsum bi hadhal balad, maganin kambin baka kenan. Ko da kai din ne ma kana da girman ka yanzu kake wani hanyar sana'a, kake hanyar sana'a ka dan fara samu, sai kake tsoron kan mutane sai maka kambin baka. A ce wannan samun da yake rabu da shi. A mutane da yawa masu irin wannan sana'a masu kare rabu da shi. Ka tukana ko irin wannan maganan biya la aqsum bi hadhal balad, to maganin kambin baka kenan. Don wanda magana kan shi za ta koma. Da ma baka san yayi ba, kai kuma da baka sani ba dama kai dai ka biya da la aqsum da dai mai maka wani shirin suka da baki kawai ta koma kan shi kenan. Ya kan shi kenan. La aqsum bi hadhal balad ita ke biyawa. Ana ji? Ai mutum bai da irin wannan alƙanan shi za ka wai wani waƙa shata na cewa ni wasu na shata ba zan a waƙan mawaka ne. Shata kan ce wasu na zaton, wasu na cewa wai zare na ya tsinke. A yanzu bai tsinke ba, ya ma riƙe rodi ko ya zama kwangir karfan jirgi, ya wuce datsewa datse shi sai makeran asali ko su sai sun zauna. Ta mafi yawanci ai za mutum ya taso ba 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 a yanayin samu da ba kuma kawai ya ƙasa. To kan baka ki kashe mutane mafi yawanci da irin wannan. Kan baka ya taso ba a rabu shi, za mu shi ido, rabu da shi, ba shi kara da ba shi kara kaza. Wani baki shi da kaifi haka aka lace shi kawai shi kanshi bai shi ma bai san yana da wannan bakin bakin ba. Sai dan ya ga yayi da ina samu daga ba sannan sai gane. Sai ga mai kuma alfahari ina tankaho kuma. To kuma duk wanda baya so sai ga ya nemi ce mishi kuma samu shi ido lokaci kaza. To maganin irin su gaba ɗaya shine la kusan bi hadal balad. Ne karanta kani Allah kiyaye ka maganin kambin baka kenan. Allah kiyaye ka sharkan masu kaifin baki da masu sa idanu na kaifin idanu da maita. La kusan kafa bakwai ake biya. Kafa bakwai, kafa bakwai, kafa bakwai. Na farko kenan. Fa'ida da kuma na biyu, idan ka biya la uqsim bi hadal baladi zuwa najadain, ana rubuta ta a kyalle, farin kyalle, wannan farin kyalle, la uqsim bi hadal balad zuwa wa hadainahun najadain, iyakan nan a kyalle ake rubuta, farin kyalle sai kai laya da shi ta aljihu. To duk wanda ganka zai soka kuma zai girma ka. In yan takarar siyasa sun zo wajenka suna so ka musu wani lakani na farin jini da kabuli, su da su kawo kuɗi ka samu abu kaza na aiki sosai babba. Da wannan layin za ka yi sai ba mutum ce sa aljihu. Da farin kyalle, a farin kyalle ake rubuta, farin kyalle, la kusa ya balad zuwa wa hadainahun najdain, rigirigi. Kuma da ya rubuta din da a farin kyalle ya zuwa wannan najdainin, ko da ya je wajen masu mulki ne ko masu sarauta ko masu mukami, ya nemi alfarma, za su so shi, za su karama shi, kuma insha Allah za su ba shi abin da yake nema. Amma ka ce wanda yake so Allah azurta shi da yawan kuɗi, arziki mai yawa, ya riƙa biya la qusum bi hadal balad zuwa ƙarshen sura bayan sallan Tsakanin shine bayan sallar rakatan fajari kamun sallar subahi. Iya sallar rakatan fajari kamun sallar subahi ya kafa ɗaya ɗaya kullum. Allah zai buɗa mishi da arziki mai ɗimbin yawa. Kafa ɗaya tsakanin sallar da ake ce ma rakatan fajari da sallar subahi. Na fila ne nake raka biyu ko kamun sallar subahi. Don ka yi ta suka bai la'u saman kamun a tsaye da sallah. Kula kafa ɗaya Allah zai buɗe hanyoyin arziki mai ɗimbin yawa. Albarkacin Annabi Muhammadu. Da shi kenan sai mu je kan suran wal fajri, suratul fajri. Ita kuma da karanta ta, man qara'aha ba'dul fajri amina bi fadlillahi min mahufin ila dulul fajri min al-yawm sani. Wanda karanta ta bayan bulo al-fajr, idan da ibe kafa ɗaya, Allah zai kiyaye shi dukan shirka gaba ɗaya tsawon awa 24 daga alfajir din yau zuwa alfajir din gobe insha Allah. Kafa ɗaya na wal fajr, kafa ɗaya na wal fajr. Ko da wani zo zaka ce Allah ka taimaka mu da dan wani dafi, Allah ba mu wani lakani, ba mu dafi, da kullum ya biya wal fajr. Wannan ai ka san wannan ka zama teku. Wanda ya zo tsungulan mishi ba shi ɗaya can, duk abin da ya zo da shi kawai ba za a rasa ba. Kaga wannan alfajarin ita ne kuma aka ce wanda bai haihuwa, wanda bai haihuwa kuma yake so Allah ya ba shi haihuwa, ya zai alwala ne sosai komai da komai, sai ya zauna ko a tsakiyar ɗakin shi ko a tsakiyar kan katifa, tsakiyar katifa, sai ya zauna a tsakiyar katifa ya tankwashi kafa, sai biya bismillahir rahmanir rahim wal fajr wal layalin ashar wal shafa'i wal watar zuwa ƙarshen sura. Zai biya kafa 100 a jere. In ya kammala kenan sai kwanta da matan shi. Wa jama'a ya ta maratan wa jama'a ahluhu razaqahu Allahu waladan taqarrubi ainu. Wanda wannan sirrin na wal fajr kafa 100 akan katifa kuma bai sauka ba, matan shi ta hayo ya kwanta da ita, Allah za ta tashi da ɗa nagari mutumin kirki wanda da shi da mutanen gari za su fara ciki da saman wannan yaron. Gaji mu'jizan annabi sallama wal fajr ake biya wani neman haihuwa. Amma na baka kyauta to kai kuma fono ya zo wajen ka ban cika maka bashi kyauta ba, ni na baka dan Allah ne, shi ma baka diya dan Allah. Wal fajr ya karamu kallahu. Shi zaki ci aje, shi zaki ci aje makaranta za mu na rana ɗaya ya fi ibadan shekara 1000. In dai ka je sai ka karu insha Allah. Wannan da ina daga cikin mu'jizozi na sallama da na shaka ba alqur'ani. Wannan ba mu'jiza ba ne? Ban ga maka wannan ba, ba zai ka ta shekaru ba. Ka kana neman haihuwa, kana da wani ko wani zo zan ka ce da mishi addu'a, ka buga wannan, ka buga wannan. Amma wani ya zo zan ka ce ga mishi wannan, ga bashi misali ga kai kaza kai kaza, zaka ce to akwai sirrin da zan yi, babban sirri ne, akwai wani babban aiki da zamu yi, za mu wani babban aiki. In ya kawo kuɗin ka ce kai kuma sai ka ce kamar rana kaza in matan ka tana cikin tsarki lafiya lau, ka sa ta abinci lafiyayye na kwaɗayi, in daren ya yi kawai ku ci kai da ita, kuka ci ga tsire nan ga nama nan ga lemu na ana cikin hafi ko ba haifa kuke so ba, ya ce to zai kawo kan gadon ko kai da ita, ka zauna tsakiyar gadon, ka ce ta za ga maka tana kallon ta kura ma ido, kai kuma ka biya wala fajiri zuwa 100. In gama ku shi kenan kawai, shi kenan kawai ku shagalin ku, Allah sai Allah zai ba ku haihuwa. In dai ka haka sau ɗaya ba kullum kullum za ka yi ba, in dai ka haka sau ɗayan to shi kenan. In dai aka ci a wannan gadon an dinga samun ƴaƴa kenan. In dai ana kwanci a wannan katifa an dinga samun haihuwa kenan. Da za a kaddara ka sai da katifa, in dai mutum zai fita da mata wannan katifa sai ya haihu. Ashe mu'jiza sai annabi, mu'jiza sai annabi. Wannan ba mu'jiza ba ne? Ai an ba da tarihin annabi ya kira rana ya kira ta mu'jiza ne, shi ma wannan mu'jiza ne. Abinda za ka yi Allah ma kai take yanzu ya maka, ko ka ce waninka shi ma a yi mishi, ai babban mu'jiza ne. To wal fajr kenan. Ko ana muka tsaya muka tashi ba amfana ba, eh.
Zai wuce zuwa na gaba, suratul gashiya ce. Hal ataka hadisul gashiya, ita musarinta idan an kawo maka abinci, kana tunanin abincin ko da an sa guba ko kuma abincin a ƙa'idar shi ka ci na bata ma ciki, to kamun ka ci ko sai ka biya hal ataka hadisul gashiya, don ka ci ba zai bata ma cikin ba. Amma da wani guba a ciki da ba zai tasiri ba, Allah zai kiyaye ka. Hal ataka hadisul gashiya ita ke biyawa ko ilafi zuwa ƙarshe. Ga za ka wanda ce in yi ta kaza jikin shi na lalace yana ɓaci, sai ka biya ilafi ko ka biya hal ataka hadisul gashi wujuhu mai zan hashi zuwa ƙarshe. Don ka ci idan mutum cikin lafiya lau ba zai ɓaci ba. Amma kana tunanin abinci maka amince mishi ba ne, an yi abincin nan an yi, to ko shi ma karanta. Ba ka ce bari in shahada ba, an karanta bari in shahada in ci, ka karanta sannan ka shahada. To kaji hal ataka hadisul gashiya ita ko sabbi rubukal ala wanda aka sani a cikinta akwai ayan nan babba mai girma maganin karatu wanda ake ce ma sanukuruka falatan sai ana rubuta ta kafa 1000, shine maganin karatu kafa 1000. Amma ni da muke yara babanmu yana cewa ne mu rubuta a cikin allo kawai gaba da baya kawai, mu rubuta kawai a cikin allo kawai gaba da baya kawai ba lissafa kawai ko nawa ne kawai mu wanke mu sha. Ina ganin karatu da haka babanmu ya bamu, da haka muka ta yi lokacin muna da ƙuriciya. Yanzu ko an girma sai wauta, amma lokacin da muke ake son karatun sosai to haka muke yi, rubuta akwai gaba da baya ba lissafa akwai ka wanke ka sha. Allah ko ƙarami ne ko babba ne ko alƙalamin mai siririya ne ko mai katon kai ne, in dai maganin karatu da wannan gaskiya yana cikin kasadin da ban mamaki kuwa maganin karatu ne ba ɗan kaɗan ba. Sanuƙar fulatan sai ni dai da inda na san dai ban Allah daban falal Allah daban, amma da za a ce min da wani sirri na zama maganin karatu na zan ce da sanuƙar fulatan sai. In dai da sirri ne ake samu, da sirri dai ta zan ce da shi ne. Da shi baban ko ke samu mu rubuta kawai, yake samu ke rubuta kawai gaba da baya, gaba da baya shi muke yi. Amma kafa dubun mutum shekarun bayan can naje ziyara wajen shi da rubuci da anhu, na zama da yaran shi suna yawan haddace Qur'ani nan da nan. Shi ne to ni ma sai na tambaye shi ce ba ina sai bani laƙani maganin karatu, shi sai fatan sai ya rubuta kafa 1000. To kafa dubun shi wani adadi shi ya bani, amma na baban ba lissafi, mun ko gaba da baya mu duk ɗaya ne ai. Kan karanta gaba da baya wata na zai kai dubun kila ha ma ya wuce ma baka sani ba. Da kaji a cikin sabbi kenan. Amma banda wannan sirrin na karatu ana karanta ta mutul ala din ga wani ke da ciwo na kumburi a jikin shi, daidai wajen kumburin sai a karanta sabbi zama rukar ala allazi halaka fasawai allazi qadara faɗi allazi haraja mar'i badalahu gusa'an ahawai sarki falatan sai zuwa ƙarshen suran dai sai ka tofa a kumburin, to kumburin zai sauka insha Allah. Mai ciwon kumburi ita ake karanta ake tofa mishi, jikin ne gaba ɗaya kumbura ko kafa ne kumbura ko hannu ne kumbura ko wani waje ne, sai karanta ake tofa. Datul ala. An gane? In ko kurji ne ya fito mutum ake so Allah ya sa kurjin ya kafe, ita ake karantawa sabbi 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 sauran ala ko ali allazi alaka fasawai wallazi qadara fadir wallazi ahraja mar'i fajalahu gusa'an ahawe ko ahawa. To wajen ahawa ɗin nan ko ahawai ɗin nan, nan za ka tsaya ka tofa akan kurjin, insha Allah kurjin zai kafe, zai kafe insha Allah. To gaji in kuma kana son magana karatun za ka rubuta ta ne ita suran gaba ɗaya ba wancan ayan ba, za ka rubuta ta to ran juma'a ke rubutawa bayan sallar azhar, mace an sauka daga juma'a kenan, mace an sauka daga juma'a kenan. In kana so Allah ya kiyaye ka dukkan shirka gaba ɗaya, kuma duk abin da ka ji ka haddace, to bayan sauka juma'a sai ka rubuta ko ka sa rubuta maka suratul ala, suratul ala kafa ɗaya, sai ka laya ka sa aljihu. Allah zai kiyaye ka dukan sharika da musifu da bala'i da hadari, sannan kuma da abin da ka ji za ka haddace insha Allah. Suratul ala kenan. Daga ala sai suratul dariki, mata mai wa dariki ita kuma ana rubuta ta a tofa a ruwa, ana kiyaye in ji Allah ba ya balle a gari, ana yawan ciwon abu kaza, ana yawan ciwon abu kaza ya shigo gari, ana yawan wannan ciwon, Sai karanta a ruwa, sai ka tofa, sai ka sha. Allah zai kiyaye ka, wannan ciwon ba zai same ka ba. In kana da mata da 'ya'ya ne, sai karanta a ruwa ka sha, su ma kowa ya sha. Kenan Allah zai kiyaye wannan alloban da shiga wannan garin insha Allah. Wasu mai dariki ita ake karantawa a tofa a ruwa, maganin alloba kenan. In ya shigo gari, ita ake karanta a tofa a ruwa, sai ka sha, ka ba matan ta sha, ka ba 'yan ita ma ta sha. Ka ba matan da 'yan da ɗan da 'ya'yan, in ba da iyayen ma ka ba su sha. Ina wannan ciwon alki amai da gudawa ne, ciwon sankaro ne, ciwon kaza kaza ne, yara ke yi, kai gurin kai yaran ka sai kai ka ba yaran naka. Manya ke yi da yara, to sai ka yi ku sha gaba ɗaya. Mun tofa wani kafa ɗaya kurin. Wasu mai wa ɗariki zuwa ƙarshe. Sannan kuma ana kuma karanta ta daga farko zuwa wata ra'ibi ga wanda ke da ciwo a jikin shi ko ciwon ciki, ciwo na jiki ko ciwon ciki. Sai a karanta bismillahir rahmanir rahim wa sama'i wa dariq wa ma adraka ma dariq ko ma adraka ma dariq an-najmu saqib in kullu nafsin lama laha hafiz falyanzur al-insan mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi wat tara'ibi. Sai ka tsaya nan karanta kafa bakwai, sai ka tofa a wajen ciwon. Allah zai ba da lafiya insha Allah. Allah zai ba da lafiya insha Allah. Zuwa wata ra'ibi, zuwa wata ra'ibi kafa bakwai. Wanda kuma ke muku mafarki, amma a nan bai kawo ba, ya dai kawo irin nashi, amma shi Tijani ya kawo da zalanu ya bayani. Yau Tijani namu ba, yau Tijani namu kudubul makatum abar zahul mahatum Maulana Shamma Tijani da zalanu ya ce wanda wani sabi tambaye shi akan yana mai muga mafarkai, sai ya ce mishi in zaka bacci sai ka biya wasu mai wa dariki zuwa fa malahu min quwwatin wala nasir, wasu ma'i wa dariq wa ma adraka ma dariq an-najmu saqib in kullu nafsin lama alaiha hafizun falyanzur al-insan mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bayni sulbi tara'ib innahu ala rajuli laqadir yawma tubla sara'ir fa ma lahu min quwwatin wala nasir. Haka zaka biya kafa uku zuwa wala nasir kafa uku. In ka biya sai ka kwance wannan kanka namiji ne ka kasa da shi a cinyan kataranka na hannun dama, sai ka rubuta Adamu, alhamza alif dal mi'ara, Adamu, ba ta wada ba, ba da yamu ba, ko da rubuta hakurin sa ya tsanka hakurin haka, sa ya tsanka kurin ya tsanka zaka sa ya tsanka na hannun dama na tsakiya, sai ka rubuta Adamu a kataranka na hannun dama, na hannun hagu kataran naka na hannun hagu sai ka rubuta Hawwa, ha ƙarami wo alif alhamza, Hawwa. In ka rubuta haka shi da jani cikin sai ka ja wannan ka daure, in mace ne ma ta ja zanen ta daure, ko fan ne ta ja shi, ko suke ne ko shi ta ja. In mutum haka insha Allah ba zai mugu mafarki ba. Alakani ne sosai na Shehu Tijjani. Gwamnati kuma Shehu Tijjani da shi ma ya rigi-rigi ne gaba ɗaya, shugaban waliyai gaba ɗaya, gudubul makatum abar zahul mahatum malana sha Tijjani radiyallahu anhu. To wannan kaɗan kenan daga cikin asrarai na wannan sura zurta ɗariki. Sai mu ƙara sama jejen suratul buruji. Ita ma suratul buruji ana amfani da ita ne kamar haka. Na farko idan mutum na da yaro zai yaye yaron, ko yarinya za a yaye ta, za a yaye yaro, kafin suna irin yawan kukan nan, ko suna yawan kuka yara za a yaye su, a raba su da nono ko. To in baka so su kuka, to kamun a yayan ko ana gobe ne ko jibi ne, sai ka rubuta wasu mai za ta buruji zuwa ƙarshe, sai a rataya ma yaron. Gobe na a yaye shi, tun yau sai a rataya mishi, ko jibi ne ko gata ne, misali saura kwana ɗaya ne a yaye shi, ko kwana biyu, kwana uku, ko sai a rataya mishi layin kawai. Insha Allah ana yaye shi ba zai kuka ba. Allah zai cire shi wannan damuwa na raba da nonon nan da duk abin da ke cikin da kuka na da damuwa, Allah zai yaye musu. Har mana duk ba su yi ba. Zatul buruji ya dage amfani ai laya a rataya ma yaron zatul buruji, zatul buruji. Ko kuma a rubuta musu ayan nan da ake ce mata wa haramna alaihil maradi'a, Wa haramna alaihi almaradi'a, wa haramna wo ha ƙarami ra mim nun guda alubaki an ba ke fi lam ya haƙuri alif lam mim ra alif daɗi Allah kafa koma baya. Wa haramna alaihi almaradi'a kafa tara ake rubuta shi ma sai a bashi yaran da za a yaye shi, ko yaran da za a yaye ta, ko yaran da za a yaye su, ko suratul buruji. Buruji in mutum ya karanta ta a cikin sallar la'asar kuma ya yawaita haka, Allah zai kiyaye shi su ciwuka wanda suke bayyana da ƙuraje, duk su ciwuka da su bayyana da ƙuraje. In mutum bai so ya yi sai ka biya wasu ma za ta buruji a sallar la'asar, ko da ma yana ya fara yi ne yake so Allah ya sa su mutu, sai kuma karatun wasu ma za ta buruji a sallar la'asar. To duk za su mutu, ƙurajen za su kafe, za su bushe, su kyafe insha Allah. Wasu ma za ta buruji. Daga buruji fa sai in shiƙaƙi. Ita kuma idan mace tana naƙuda, shi ake rubuta mata ta sha domin Allah sa ta haihu cikin lafiya da sauƙi. Zata in shiƙaƙi idan sama'un shaqqat, idan sama'un shaqqat ita ake rubuta ma mace wadda take naƙuda, aka ce ga ta fara naƙuda, sai ake rubuta mata ko karanta maza maza to faruwa ce kai mata ta sha. Ma matanka ne ko kuma ɗanka ne ko kana da iko da ita, ba ma sai ta fara naƙudan ba, tana cikin ko sai rubuta gaba ta na sha don Allah za ta yi lafiya. Ana rubuta wannan sura, ana kuma rubuta za ta fatin magulika don tana sha shi ma za ta haihu cikin sauƙi insha Allah. Za ta fati ana ba mai ciki ta sha. A ba bakwai bakwai. Ita in shi ɗaki ita na tana fawa sosai sosai akan maganan abin da shafi haihuwa ɗin nan. Ko dabba kake da shi, ko kana da abin hawa, kana so Allah ya kiyaye maka wannan dabban, ko Allah ya kiyaye maka wannan abin hawan, mashin ne, keke ne, moto ne, jirgin ƙasa ne, jirgin sama ne, jirgin ruwa ne, kake Allah ya kiyaye ta, sai ka yi laya na wannan sura. Idan sama shaqqat, aka sa abin hawan Allah da Allah zai kiyaye. Idan sama shaqqat, rigirigi. Haka kuma Allah kiyaye idan kunama ta ɗanni mutum ko maciji ya saka da Allah kiyaye, ina cikin halin damuwan nan, ita ake karantawa sai a tofa mutum. Sai ce bismillahir rahmanir rahim idan sama'un shaqqat wa zina li rabbiha wa huqqat zuwa ƙarshe. Ga ƙarshe ka ce la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sau uku kenan kalmar shahada. Sai za ta fati kafa ɗaya sai ka tofa, to zafin zai ɗauke insha Allah. In shi kaki kafa ɗaya, kalmar shahada kafa uku za ta fati ɗaya. In shi kaki kafa ɗaya, kalmar shahada kafa uku za ta fati ɗaya insha Allah. Amma ita wancan shiga in mutum na da gidan shi na kanshi ko ɗaki, baya so kunamai suka shiga gidan ko macizai, sai ya sa a rubuta sunan a garin gidan, ga rubuta cikin gidan ko ta waje, ta cikin gidan za a rubuta zuwa in shiga zuwa ƙarshe. To duk abin da ƙwaro mugu ne ba zai shiga gidan ba. Wata in shiƙaƙi za ta ma shiƙa sai ka rubuta maka a garu a cikin gidan, ko a ɗaki ne ko a garin gida ne, ta cikin gidan da duk wani mugun ƙwaro ba zai shiga gidan ba insha Allah. Albarkacin mu'jizan Annabi Muhammadu. Daga nan sai ta dafifi ko ta dafifina, ita ma ana amfani da ita kamar inda ke da wattini ko wal asari a wajen hatsin da ake so ajiye kada kwari su lalata shi. Mutum na da hatsi ya su ajiye bai su kwari su ɓannata shi, sai karanta wannan suran ya tofa a ruwa sai ya yayyafa a wannan hatsin, a wannan abincin, gero ne, dawa ne, shinkafa ne, masara ne, alkama ne, zai tofa. Allah zai kiyaye kwari masu ɓanna da tsuntsaye a gonan kuma a gida ne. Allah zai kiyaye duk kwari da kuma sharrin barayi gaba ɗaya. Insha Allah. Sai in fidari, shi kuma in fidari ya zan sama an fidarar zuwa ƙarshen ta. Allah kiyaye idan an kulle mutum a gidan yari, aka baka labarin ana saka addu'a Allah ya sa fito da shi, ita ki karantawa ya zan sama an fidarar ka bi kafa 41, insha Allah sadaka da waina, insha Allah ta'ala zai fito da sauri.
Idan sama'un fadarat wa idhal kawakibun tasarat, ba ƙarshen sura kafa 41. Kuma babban mutum ne wanda ke an kama kuɗi mai yawa suka bai kama kafa 100. Amma da hali ma babban ne ko mutum ka san yanayin inda rabo ke zuwa ko babban ne sosai sosai, an ji kaka ko da naira ko kafa 1000 ne sai a biya. Ko dan uwanka ne a kama ala kiyaye da ke za su ke shi shikenan in fidari ita ake amfani. Sai takawiri, sai takawiri, idan shamsu kuwirat ko idan nujumun kadarat, ita kuma ana karanta ta ne a tofa a ruwa a ba mai ciwo ido, insha Allah ta'ala in ya wanke, in ciwo yake idan zai warke. Kuma da mutum idan shi ja ne yana so ya dawo fari tartarin na mutane, shi mai ta karanta a ruwa a tofa zai riƙa wanke fuska da shi, ya sha ya wanke fuska da shi, idan zai koma tartar zai haske insha Allah. Idan kuma mutum na da rijiya a gidansu ko gidan shi, yana so Allah ya sa rijiyar kada ta kafe, yana so Allah ya sa rijiyar kada ta kafe, to sai a ɗibaro rijiyar, misali a ce kamar bokiti guda, sai karanta wannan suran kafa bakwai, sai ka tofa cikin wannan ruwan bokitin, sai a zuba a cikin rijiyar, insha Allah ba ta ƙara kafe ba, za ta dinga ba da ruwa mai yawa insha Allah. Wannan shine zaka irin manyan rijiyoyi mana manyan waliyan da rijiyoyin nan manyan angwan irin nan tsofin rijiyoyin nan, kaga an ce rijiya ba ta kafewa, ko ruwa ya kafe ana rufe lokaci kaɗan ruwa zai taru. Mafi cewa duk da sirri ake da laƙani ne, duk da laƙani ne da takawiri ita ake biya, za ta faru sai a zuba cikin rijiyar, da ruwan zai zama mai daɗi, waɗannan kuma ba ta yawan kafewa ba. Da Takwir ita ake amfani. In kuma mutum Allah kiyaye bai da lafiya ko wani nashi bai da lafiya, sai a samu ma'iwardi, sai a karanta wannan sura suratul Takwir, in idza shamsu kuwirat, sai a tofa a ruwa kafa bakwai, Allah zai dan ya sha, Allah zai bashi lafiya. Haka nan makara fi baitin fihi sirrun madfunun la yu'lamu bi wad'ihi azharu Allah wa yubdilu wa lam yadurruhu shay'un bi idhnillahi ta'ala. Idan aka ce a wani ɗaki an wani sirri an binne shi, an yi wani sihiri an binne a ɗaki, kuma sirrin kuma ya kama mai ɗakin, ko an binne a gidan ya kuma kama mai gidan, ko an binne a wani waje wanda aka ma sirrin kuma abin ya kama shi, amma kuma ba a san a ina aka binne wannan sirrin ba, an san dai a gidan ne ko a ɗakin ne ko a waje kaza ne. Tun ana so a gane wajen, to wannan sirri ake biyawa. Zai ka je tsakar gidan ka biya su Takwir ɗin nan kafa bakwai, inda duk abin yake abin ne, inda shi a gida abin ne, insha Allah za ka wajen na hayaki ta ƙasa, wajen na hayaki ya je haƙe sai a fitar da shi. Daga nan kuma sirrin da aka yi wannan mutum ya kare kenan. Sirrin Takwir. Inda ce wani sirri ne, sirri ne na asiri na malamai ko na bokaye ne ko na matsafa ne, inda ce a gida aka binne shi a ina ne, amma lalle ba san wajen ba, amma tabbas an binne a gidan ko an binne a shagon ko an binne a ɗaki. To sai ka je karanta ko za ka yi ɗaki ne ka shiga, in gidan ne ka shiga, amma an ce a gona ne ka je gonan, in ka zuwa ce a je a karanta, inda an karanta ko to shikenan. Wannan su mala'iku su kona wannan sirrin, shi sai ga hayakin tana tashi. Ya ji haƙe ko abin ne, ya ji haƙe ko. Takawiri. Sai a basa ita ana kanta ta za a tafi a ita ma suratul a'ma kenan ko abasa wa tawalla an jahul a'ma, ana karanta ta za a tafiya, mutum ya je insha Allah zai je lafiya ya dawo lafiya insha Allah. Kuma an ci mutum lafiya ta kafa ɗaya safe da yamma, ita ma jalabi ne na arziki sosai sosai, ita ma jalabi ne na arziki sosai. Abasa wa tawalla an jahul a'ma, ko abasa wa tawalle an ja'ahul la'ami, wa ma yudrika la'allahu yazakki. Jalabi ne ana biya ta safe da yamma, tabai ne in za a yi tafiya. Abasa wa tawalla. Ga ji ƙur'ani babban kundi, ƙur'ani babban kundi, babban mu'jizan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kafa kamanta izifi 60 ne fa, ana ko izifi biyu mu kai ba, Na da je wannan nazi'ati nan nake so mu tsaya izifi biyu a yau insha Allah. Ita kuma sirrin nazi'ati na ce maka tana da sirri mai girma ba ɗan kaɗan ba. Da na fara baka bayani ce wanda ke tsoron wasu makiya sun taso mishi alake ya koyi gamawa da su, ce ƙoƙari ya biya wannan nazi'ati, insha Allah ta'ala Allah zai kiyaye sharrin su, Allah zai kiyaye Allah da ba su gan shi ba. Mutum nazi'ati ina ce maka nan ko ka ce za wani taro a ci maka mutunci sai ka biya ta mutum nazi'ati ko da kafa ɗaya ne sai ka tafi, to insha Allah Allah zai kiyaye sharrin wayannan mutane. An gane? Inda kana tsoron wasu, inda kana tsoron wasu ko wani kada ci maka mutunci, to ta ko za ka biya. Ko da ku kana gida ne kan ci gane sallama da kai, kamar ka fito sai ka biya ta. Da Qur'ani ka buɗo wannan zati sai ka biya ta gaba ɗaya. Ko da mai zo da sharri na Allah da Allah zai kiyaye ka sharrin shi, za ku rabu lafiya lau. Wannan zati, wannan zati tana da girma sosai sosai. Babanmu ya ba mutum muna yara, ina ma da ita a rubuce hannun shi na wannan zati. Na da ita a rubuce na wannan sirrin da rubutun shi da hannun shi. Rigi-rigi ba wahidin ka alifin, wahidin ka alifin. Da ina cewa babanmu ya ba mu sirri, to rigi-rigi ba ƙaramin sirri ba ne. Tun zamanin da, a zamanin sirrin zamanin malamai ne, amma dai an zo za a canjin asiri, to shi akalla an ba shi ɗaya, in zai ba ɗaya akalla sai ya ba shi naka masu ƙarfi guda 10. Taken sirrin shi wahid kalfin ɗaya ne tamkan da dubu. In ba gane misalin ba, misali zai iya wani malami ya rasu, kaga kundayan ga su da yawa, amma kuma duk bayanan sun kareraye. To bayanan sun kareraye, ga za ka yi da su? Eh, ka buɗe wancan ka kasa gane ta, ka buɗe wannan ka kasa gane, ka buɗe ka kasa ganewa. Ko da irin kana irin su guda 1000, amma wani maka bayani kaifiya ga yadda take, ba a rage komai ba, ba a tauye komai ba, kuma ba a ƙara komai ba. Don haka maka bayani filla filla, baki da baki, ko kuma aka rubuta maka ba rage komai ba, da kuma wancan da aka rarrage wasu abubuwa fa. Eh, a shi ɗaya tafi da dubu kenan. Shi ne na shi a lokacin ratsatsu ne su. An ce shi ya samu kusan shekara 40 yana zuwa ziyarar waliyai. Babanmu shekara 40 yayi na ziyara kawai, ziyara kawai, ko irin waliyai kuma na da kuma rigirigi. Ka zama mun zo a ƙarshen zamani, to nasu asalin waliyan daɗin suka ziyara shekara wajen 40 zuwa ziyara yake. Kuma ga baban shi ma shi kanshi teku ne, ba wai kan wallasa ba ne, bicin ya gama da karatu, kuma karatun da kuma ya karatu wajen Malam Musa dan Malam Alam. Gun shi karatu ya Malam Musa dan Malam Alam namu na kusfa, shine malamin shi. Rigirigi inda kawai ha mutasar gun shi suka yi rigirigi, sai da ka yayi suna sannan kuma ziyarar manyan waliyai shekara 40 a haka. Daga nan har Maiduguri sun je da a kafa. Lokacin da ya fito su da yawa annan shi duk wasu ma ba haife su ba, suna yara. Suna ba mu labari suka ce da lokacin da ya dawo suka ji ana cewa wane ya dawo, babban ku ya dawo, sun daga wai za su ga saurayi ne, sai kuma tsoho da gemu ya haifi su da yawa a cikin su ai. Ta taƙaice shi ba da wani sirrin na wannan zati an ga nan ga nan kuma kama kuke ga nan an kawo ta a rubuce, kuma na gaya muku kariya ne sosai sosai wannan zati. In so samu ne mutum ya haddace ta ko kullum ya biya ta. In ka biya ta to ko inda duk wani duka da shari ta ba mu Allah da kiyaye ka ba ma zai ganka ba inda ka biya ta. Kafa ɗaya ne kuma ba wani wahala. Tun da can ana buƙatar dafa'i, balle kuma wannan zamanin. Tun da can ana buƙatar dafa'i, to balle wannan zamanin. In dai dafa'i ne ko baka da kowanne, in kana da wannan zati to na kullum ta gamsar da kai. In ko na sati ne, in ka je sallan juma'a ana sallama daga juma'a sai ka bi qul huwallahu kafa bakwai, ko ne da basmala, falaki bakwai, nasu bakwai. Daga haka shi kuma kariya ne na satin gaba ɗaya. Ana sallama daga juma'a, ana sallama ko da shi kenan ko bi qul huwallahu bakwai, ko ne da basmala, falaki bakwai, nasu bakwai. In ka haka an dai shari na da zaki haka has juma'a ta zagayo, kowane iri ne an samu dace. Hatta ma wani hadisi an sallama ya ce in dai dafa ne ba ba shi kamar falaki da nasu ba. A Qur'ani kowace sura dafa ne ko kowace sura jalabi ne, amma ba ba shi dafa'i mai suna dafa'i dan tsara garanti kaman falaki da nasu ba.
Na sati kenan. Wallahu bakwai, falaki bakwai, nasu bakwai, daga sallama, daga sallama, daga sallan juma'a kamun ka tashi. Kuma na kullum ne ga wannan zata nan, ga kuma kulwala ɗin nan uku, falaki da nasu ɗaya, wanda je muka yi bayani. Suratul Nazi'ati har yanzu ana amfani da ita wajen masu aure, wajen ƙara ƙarfin namiji. Suratul Nazi'ati tana amfani wajen ƙarfin namiji. Wa man sharaba mahauha ina alal jima'i fadlillahi. Wanda ya rubuta ta ya sha, insha Allah za a taimake shi, ba shi ƙarfi wajen jima'i. Ake rubuta wannan zati sai ka wanke da ruwa da yawa, ko a kwano ko a roba, ran da kake tunanin zaka sada iyalin naka, sai ka ɗibo ka sha kenan. Sai ka sha kamar awa 1 ko kamar awa 2, ba wani mahaɗi, sha kurɓa kurin za ka yi. Wannan zati, wannan suran fa tana da amfani sosai, hatta ƙananan yara da ba su aure ba su riƙe ta sosai, saboda nan gaba hatta ma hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ce a nemi maganin abubuwa guda uku, ko da ciwon ido, da maganin ido, da na ƙarfin gaba. Wannan harkar na namiji ba fata ake ba, in har ba ka da laƙani na ƙara ƙarfin namiji, ran da aka ce matanka ta ce ba ka da fawa, ta fita, ko an je kotu ne, in an taimake ka baka rana shekara guda ka je ka nemi magani. In har ba samu ba, alƙali zai raba auren. Da rashin abinci da rashin saduwa ina sa a raba auren. Da rashin abinci da rashin saduwa ina sa a raba aure. Kuma da izinin addinin musulunci. Ya ce to mutum ya nemi maganin ƙarfin ido. Kana ji daga ɗan dugu-dugu, ma za ka je ka nemi magani. Da abubuwan da ya gyara maka ido ka kula da shi sosai, da kuma na al'aura ka kula da shi. Rigi-rigi da kuma shan maganin abin da shafi irin su basir, su shawara. Ana kulawa da su. Rigi-rigi. Sai mu je zutan naba'i. Jiman arada an yasura laila wala yanamu fal qara'uha. Wanda yake so a daren ya ibada, baya son ya bacci, yana so ya ibada ne, baya so ya bacci. Fa in yi karanta ta a wannan farkon daren, fa na mu ya hubbu ya sarar laila kulluhu. Wanda yake so a daren ya ibada, kai nan yanzu zaka yi nafila raka'a kaza, ko zaka tilawan Qur'ani sauka, ko yanda kake so, ko zaka yi wurdi iri kaza, ko zaka sata fati, ko sata sallama, ko da la'ilu, zaka ibada dai a daren, baka so kai bacci. Kana sallar isha'i sai ka biya amma yasa'aluna annabal azim zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Allah zai rage maka bacci. Za a ɗauke maka bacci a wannan lokacin. Za a ɗauke maka bacci. Ko da kuma kana jin bacci ne, karanta ta, baccin zai tafi. Amma ake biya ba. Rigirigi za ka ibada ne, ko za ka yi wani abu ne, ko za ka je wani waje ne, ba da ka sani kai bacci misali a daren. A dara za ka maulidi ne da dare, amma ka san kana yin bacci, to sai ka ko shi kenan sai karanta ta farkon isha'i. An bai ta sa'alun an nabal azim, azim fi mutalifin zuwa ƙarshe gaba ɗaya. Allah zai ɗauke maka baccin sai gobe kai. Amma kuma kai niyan za ka yi kana kwanta kuma baccin zai zo. Inda kai niyan za ka yi kana kwanta kuma baccin zai zo. Amma ga inda bibi kenan ko wanda kuma ya tafiya shi ma karanta ta, Allah zai kiyaye shi zuwa da dawowa. Wanda kuma ke so ya zamo ƙarfa, ya zama to jarumi mai ƙarfi, sai ya rubuta ta ƙafa ɗaya, sai ya laya isa a dantsan shi, dantsan hannu. An san dantse ko? Na ne dantse? Ba gani dantse kenan. Dantse. Dantse. Kuma har yanzu akan laƙani na rashin yin bacci na wannan sura, amma ya ce wanda ya rubuta ta a takarda da za'afaran da ma'iwardi, ya rubuta amman da za'afaran da ma'iwardi. Za'afaran wani abu ne kamar ciyawa ciyawa, amma akwai garin shi, don ka zuba a cikin ma'uwardi zai ba kamar launin ja, to shi za ka yi rubutun. In ka yi rubutun sai ka naɗe ka yi laya, To fatan za a ɗinke, za san fatan barewa ka ɗinke da shi. Don ka sa in ka zo da daddare baka so kai bacci, sai ka sa ta aljihu ko ka rataya. In dai ta tare kai to baka bacci ba. In ka so ka bacci sai ka cire ta daga aljihun ka ije ta, sai baccin ya zo. Amma sai mu dakata daga nan a karatunmu na yau, sai kuma Allah kai gobe insha Allah sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Mu'jizozin Annabi Muhammadu sallama suna da yawa, ga sunan a cikin Alqur'ani. Kaji ya ce ne sunan na wadda da aka yi, aka ce za a bayani na gaba da kudu da arewa, sama da ƙasa, kwana za a ce kwana 7. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu rabbana, assalamu alaikum.